Saurara a wannan safiya, insha Allahul Karim. Fatanmu mu kammala komai da komai bi iznillahi ta'ala kafin lokacin sallan azahar, insha Allah. To, bayan maraba da baki a taro makamancin wannan, idan ka tara ɗaliban ilimi da sauran bayin Allah, ba laifi a saurari 'yar nasiha, watakila mai alaka da ilimi ko kuma tarbiyya. Wa kan haka ne za mu gayyaci Malam Hussein Muhammad Albarnawi, insha Allah Karim, wanda zai gabatar mana da wannan takaitacciyar nasiha kafin mu je ga mataki na sauraron matsayin da makaranta take daga bakin shugaban makaranta, insha Allah. To, akramakallah, tafaddal.
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan safiya. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, godiya da yabo da kirarin da ba su da iyaka, bisa ni'imomi da Allah ta'ala ya mana waɗanda ba za mu iya kirgawa ba. Babban ni'ima da Allah ya mana shine Alƙur'ani, kuma akan wannan ni'iman ce ta tara mu a nan. Akai kuma za mu yi magana, akai kuma da mu tattauna, akai kuma da mu watse. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akai kuma ya tayar da mu akai. Wannan munasaba ce ta haddan Alƙur'ani da iya karanta Alƙur'ani da wasu daga cikin ɗalibanmu da 'ya'yanmu da suka haddace ko suka karanta. Wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Farko, ba mu san irin godiyar da za mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ba akan wannan ni'ima, musamman waɗanda ya zama da cewa akwai ɗansa ko 'yarsa ko 'ya'yansa waɗanda Allah ta'ala ya musu ni'ima da falala da wannan ni'ima da falala. Ya Allah, babu abin da za mu ce maka sai dai mu ƙara gode maka, mu kuma yi musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa wannan karatu ya zama karatu mai albarka, ya sa karatu ne da zai cece su, da za su yi aiki da shi saboda su zama mafifitan mutane a duniya da lahira, mu zama tare da su gaba ɗaya. A bayan gode ma Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima wacce take babban ni'ima ce, dole mu gode ma malamai da suke ba da lokacinsu wajen hidima da karantar da yaranmu, musamman ma karantar da su ainihin Alkur'ani mai girma, saboda babu littafin da ya kai wani littafi a bayan duniya sama da Ƙur'ani. Saboda haka duk abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani shine ashraf. To, Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin ma'abota Alƙur'ani, saboda idan ka bibiyi hadisai da suka zo da yawa suka yi magana akan falalan Alƙur'ani mai girma, hadisai ne masu tarin yawa wanda mafi yawan sahabbai sun rawaito, irin su Anas ibn Malik, su Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abu Umamatan al-Bahili, Abu Sa'id al-Khudri, Abi Huraira, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud. Duka yana gwada falala da daraja na makaranci da mai karantar da Alkur'ani. Kaga kenan Allah ta'ala ya musu ni'ima. Wayannan malaman da suka baza ƙoƙari suka ba mu, musamman ma yaranmu, babu abin da da mu iya saka musu da shi illa mu ce Allah ya baku gidan aljanna, Allah kuma ya tabbatar da ku akan wannan hidima da kuke ma Alkur'ani. Kuma ku gane cewa shi wanda da ya hidima ma Alkur'ani ba lallai ne ya zama shi wanda ya fi kowa dukiya ba. Shi dukiya na Allah ne, arziki na Allah ne. Saboda zamani ya kawo mu ana ganin malaman addini suna da shi, to ba kowane malamin addini ba ne zai zama na da shi, kamar yadda annabawa akwai haka. Ku gane cewa wani aiki ne da Allah ta'ala ya zaɓe ku ya baku, ya sanya ku cikin huddamul Qur'anil Karim, masu hidima ma littafinsa, ta koyar da karantar da shi, da koyar da ma'anansa, da koyar da kira'o'insa, da koyar da tarihinsa, da koyar da yadda ya sauka, da koyar da yadda za a yi aiki da shi. Duka wannan shine aikin ku. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da ku akai haka, kuma.
Ya ainihin saka muku da alkhairi a kanmu. Tsakaninmu da ku ba mu cewa komai, saboda sirrin ku kun fi mu sani. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ba ku gidan aljanna. Sannan kuma sai in dawo kan ainihin su wato ɗalibai wanda suke 'ya'yanmu kenan ko yaranmu. Alhamdulillahi, Allah ta'ala ya sanya daga cikin yaranmu sun samu wannan ni'ima. Falala ce babba, kuma ni'ima ce babba, abun godewa ma Allah ne. Amma farko abin da dan ce muku shine ku gane yanzu mataki na farko kuka fara a mataki na rayuwa, mataki na farko kuka fara a mataki na ilimin Alkur'ani, mataki na farko kuka fara a mataki duk abin da ya shafi Alkur'ani. Ba ku je ko ina ba kenan, tunda kuna ganin malaman ku suna girmama wasu a matsayin me malamansu. To yanzu kai ma ka zama ɗalibin malam ko ka zama malamin ɗalibi, kuma akwai malamin malami, haka akwai malamin malami. Saboda haka ku sa wannan a kwakwalwanku. Yawanci yanzu idan aka faɗi hadisai da suka zo akan falala da ni'ima da daraja na makarancin Alkur'ani, mutane sukan yaudaru, sai mu tafi kan falalan mu ɗauka cewa kawai na riga na samu. To ba ka samu ba sai idan ka yi aiki da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa girmama mutane uku girmama Allah ne. Kenan ashe izgili da su da walakanta su, kai walakanci da sha'air na musulunci. Yana daga ciki ce da wanda ya haddace Alkur'ani ko ya iya karanta Alkur'ani, ba mai shishigi ba, ba mai wuce gona da iri ba. Kaga daga nan an yi iyaka. Idan ya haddace, ya iya karantawa, ya iya rerawa, ya iya kaza, yana yi, amma sai ya zama na mai shishigi da girman kai da kaza da sauransu, ko ta zama haka ko ta bauɗe, kaga kenan ba ta cikin irin wa'annan da za su samu wannan falalan. Amma idan suka kama kansu, suka zama masu gaskiya, masu amana, masu alkawari, masu bin iyayensu, masu girmama malamansu, masu sanin darajar na gaba da su, to mu kuma wajibi ne mu ba su daraja da fifiko. Ba dan manta ba, akwai wani yaron da na karantar da shi Alkur'ani sama da shekaru kusan 15 dai a taƙaice kenan. Babansa da ya zo ranar da da irin wannan abun, ya ce wallahi ran da wane ya haddace Ƙur'ani, ni kaina kunyansa nake ji a gaban 'yan uwansa. Sai ya zama na cewa ashe wani saƙo yake isar makannansa na cewa wanda ya haddace Ƙur'ani ko iya karanta Ƙur'ani ba ƙaramin mutum ba ne. Ya ce in aka yi wani abu na zo ina faɗa ina hauragiya gida, in na gan shi a wajen sai in ji wani iri, sai in sauke muryana. Kuma sai Allah ta'ala ya sa wannan yaron mai biyayya ne, wannan yaron mai ƙoƙarin tamassuki ne, wannan yaron mai ƙoƙarin sanin Alƙur'ani ne da kuma buɗe da iliminsa na Alƙur'ani, na ƙira'a, na tafsiri, na sauransu haka. To kaga kenan sai ya zama na babansa kansa yana darajanta shi. To mu zama irin wa'annan wa'anda suke aiki da Alƙur'ani. Idan kuma suna da irin wannan, to mu kuma iyaye lallai ne mu sani cewa duk 'ya'yanmu da suka haddace Ƙur'ani masu daraja ne, masu girma ne. Amma ba da mu ba su sakaka ba ne, ba kuma su da su yi ma kansu tarbiyya ba. Mu dai da malamansu mu da mu yi haƙuri mu musu tarbiyya, saboda so da yawa mukan ba su certificate da garanti na cewa wane ya haddace Qur'ani, wacce ta haddace Qur'ani, sai a bata ba a san ma inda ta shiga ba, alhali ta yi gabar ko ta yi yamma. Da mu ce Qur'ani ya yi gabar, ta iya karantawa, ta iya murya, ta iya kaza, ga ƙoƙari ma a ainihin karatuttuka na duniya, amma idan aka zo aiki da Qur'anin babu shi. Kuma idan ka zo kana magana ma iyayen, ba sa kulawa saboda sun kai ta matsayin da bata kai ba. Sai yake sa ma matasa da ɗaliban Alƙur'ani girman kai na ganin cewa sun fi malamansu, sun fi iyayensu, alhali na gaba akwai na gabansa. Ƙur'ani ma, musamman Ƙur'ani, tun daga karanta shi har sanin ma'anansa ba a yinsa da kai sai a gaban malami. To idan baka ga darajar malamin ba, baka ga darajar karatun ba, ina karatun zai yi albarka? Saboda haka nasiha na zuwa gare ku, ku ɗalibai, ku gane cewa wayannan malamai da suka baza lokaci suka ba ku dama suna da fifiko da daraja da matsayi a kanku. Kuma Allah ta'ala ne ya zaɓe ku. In kuka ƙware kuna da lada kashi biyu ku, sannan kuma kuna da ainihin matsayi tare da mala'iku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba dai kai mu lokaci ba mu dinga jan hadisi muna faɗa, sai dai a cikin nasiha ya iya faɗawa. Saboda haka nasiha ta gare ku, ku yi aiki da abin da kuka karanta, kuma ku ci gaba da ainihin wato bibiyan karatuttukanku, ko a gaban iyayenku ko a gaban malamanku. Ba shikenan an sauke an sauka ba kenan. Ka san sau da yawa da a ce an sauka, ai kaman yanzu ma ka hau kenan, yanzu ne ka fara hawa. Dama mace ba ma ka fara hawan ba, saboda mai kai haddan kanta hala ba ta zauna mai kyau ba. Bayan ta zauna kuma fa, ai akwai kira'o'i da yawa. Bayan akwai kira'o'in da yawa, akwai sanin ma'anansa. Ai In ka ce sanin ma'anansa ne, tafsiri daban-daban muke da su, kowane malami ya faɗi nasa, kuma in ka haɗa duka za su yi aiki. Kaga kenan akwai jan aiki a gaban mu, ballantana kuma ga harkan duniya. Muna son irin ku su zama likitoci, muna son irin ku su zama engineers, muna son irin ku su zama a kowane irin ɓangare na rayuwa. Sai ya zama na cewa a nan ne musulunci yake tunƙaho, yake samun wanda suka san shi kuma suka san duniyansu. A nan ne za mu samu abin da musulunci zai samu abin da yake so na ciyar da shi gaba. Amma yayin da mutum ya san duniya bai san lahira ba, ba zai yi amfani ba. Ko ya san duniyan ya san lahiran amma ya manta da lahiran sai sa duniya a gaba, har yanzu ba zai yi amfani ba. Ku zama masu girmama iyayenku da musu biyayya da taimaka musu da kuma sassauta murya a gabansu, da duk wanda ya girme ku ko ya zama sa'an iyayenku ko sa'an malaminku, ko da bai karantar da kai ba, malami mai karantar da Qur'ani ko mai karantar da Islamiyya, ba sai a makarantanka ba, a duk inda yake shi sunansa malamin Qur'ani. Saboda haka labudda ka darajanta shi. Idan baka darajanta shi ba, wannan darajan da manzon Allah ya faɗa ba da ka same shi ba, saboda baka bi abin da Qur'ani ya ainihin faɗa ba. Allah ta'ala ya yi mana jagora ba dan halin mu ba. Sannan nasihan da dan ɗora a kai ma iyaye shine cewa lallai ne a cikinmu akwai masu wadata, a cikinmu akwai wanda ba sa da wadata. Waɗanda suke da wadata din su yi ƙoƙari bayan iyayensu sun ainihin wato baza kuɗinsu da lokacinsu su wajen tarbiyyan 'ya'yansu, to su hanga na wasu kuma da ba su da wannan ƙarfin, wanda idan aka ce makaranta ta ɗauke su ta musu haka kyauta, a ƙarshe makarantar da ta faɗi, za a yi faɗuwar guzuma, ya kwance uwa kwance, 'ya'yan talakawan ba za su samu ba, 'ya'yan masu kuɗin ma ba za su samu ba. Irin wayannan programs da ake shiryawa don a isar da wani saƙo ma wasu wanda dai shajja'a su, dai encouraging nasu, kaga a lokacin kai da kake da kuɗi kuma 'ya'yanka suka yi wannan, fage ne da ainihin da a iya taimakawa. Wani ce ya ɗauki nauyin abun, ya yi kaza, ya yi kaza, ko kuma ya ƙara, ko kuma su waye suka kasa biya. Wanda suka kasa biya ba sai an bayyana su ba, sai kaga cewa abinmu yana tafiya. Saboda haka mu haɗa kai, kuma kar mu bar ma cewa makaranta ita ne kawai za ta ba su tarbiyya. Kar mu cewa ko makaranta ne ko a nan ne yaron mu zai yi karatu. Yana da buƙatuwa an ya koma gida mamansa ta zaunar da shi, yana da buƙatuwa an ya koma gida babansa ya zaunar da shi, yana da buƙatuwa iyaye su haɗa kai a gida da ainihin mahaifa, tsakanin mahaifi da mahaifiya wajen kula da 'ya'yan. Wannan shine musabbabin halittar mu da Allah ta'ala ya yi. Ba mun zo ne mu nemi duniya zalla ba. Idan muka mai da hankali da wannan responsibility da mas'uliya da Allah ta'ala ya ɗora mana, abin da muke tsoro na talauci, abin da muke tsoro na tarbiyyarsu, Allah da ya sake wuce mana gaba. Sannan kuma za su ɗauki ya tahammaluna ainihin 'yan uwansu da suke ƙasa da su. Allah ta'ala ya yi albarka a cikin wannan taro ba don halin mu ba. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke haddace Ƙur'ani, suke aiki da shi, har mu shiga cikin hadisin da Sayyidina Usman radiyallahu anhu da shi da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu suka rawaito. Sayyidina Usman yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafificinku wanda ya fi ku daraja, ya fi ku girma, ya fi ku matsayi, ya fi ku daraja, ya fi ku falala, shine wanda ya je ta'allama alqur'ana, ya je ya koyo Qur'ani. Kaga kenan ashe Qur'ani koyo shi ake, ba a koyansa kawai a gida. In ka haddace izu 30 ko 40 ko 50 a gaban malami, to na rantse maka da Allah, izu 10 in baka je ka karanta ba, in ka zo za ka karanta sai an ci gyaran ka. Wannan ko shakka kar ka yi ba. Saboda haka shi Qur'ani daga farkonsa har ƙarshensa karanta shi ake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban abin misalin mu. Tun daga farkon Qur'ani har ƙarshensa saukar masa aka yi. Daga farko har yana gaggawa yana tafewa a wajen Jibrilu, sai aka ce menene? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Haka ne ko? Summa inna alaina bayana. Daga nan sai ya saurara. Idan mala'ika Jibril ya zo yana karantar masa, sai ya shiru. Idan ya kare, fa ya'i, sai ya ji ya haddace kuma abin da ya karanta masa. To wannan kenan yana gwada mana hatta tsakanin ɗalibi da malamin Alkur'ani, idan aka zo kar yana fara a'uzu kamar ka fara a'uzu kai irin na manzon Allah da Jibrilu. Haka manzon Allah da Jibrilu suka yi, haka manzon Allah da sahabbai suka yi, haka sahabbai suka yi da tabi'ai, haka tabi'ai suka yi da atba'u tabi'ina, har ya zuwa yau. In ka ji yaro ko wani mutum yana karatu mai kyau, to yayi karatu a wajen malami ne. Kaga kenan ashe ba a research. Kuma duk sanin ka da Larabci, ai manzon Allah yana cikin kabila mafi fasaha, amma sai da aka karantar da shi Qur'ani. To ina ya ni, ina ga kai wanda mu baƙaƙe ne, baƙaƙen ma a can wani sai kaya tafiyan awoyi nawa kafin ka je ainihin wato garin su. Saboda haka mu ainihin mayar da hankali, mu nutsu, mu bi salsala Mu bi tsari da ainihin daidai na tafiya na karatun Alkur'ani da sauran karatun addini, nan ne karatunmu zai yi albarka, nan ne kuma abin da ake so da gyara zai samu. Amma gyara ba zai samu ba muddin babu tarbiyya. Ba karatu ba ne kawai ka yi karatu ka yi alfahari da shi. Idan ka yi karatu ka yi alfahari da shi, bai zama ya maka amfani ba, kuma ba da ka samu wannan darajan ba ranar alkiyama. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da a zo ka ga mahaddata Alkur'ani, makaranta Alkur'ani, da a zo a ce ka yi karatu, kana matsayinka na hawa, daraja yana karuwa. Ƙarshen darajanka a lahira shine ƙarshen ayan da ka karanta in kana aiki da shi a duniya. Sannan kuma da a yi ado ma iyayensu, a sa musu alkyabba da rigan sarauta, suna nan a high table, har a dinga tambaya su waye wa'annan, sai a ce wa'annan su ne 'ya'yansu a gidan duniya suka haddace Alkur'ani. Allah ta'ala ka sanya mu a cikin su. To Allah ta'ala ka sanya wannan karatu ya zama mai albarka. Saboda haka magana akan Alkur'ani da ilimi na addini magana ne mai yalwan gaske. Idan aka ci da a yi ta yi, wannan ya dinga zuwa na ɗorawa, wannan ya sake ɗorawa, an dinga ɗorawa kenan har lokaci ya ƙare. Amma a taƙaice mun fahimci cewa Ƙur'ani abu ne mai girman gaske, babu ma abin da ya fi shi girma, littafi ne mai daraja. Sannan kuma duk ilimin da ya ta'allaka da shi, babu ilimin da ya kai shi daraja da girma, sakamakon yana da alaka da littafin Allah da magana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ka ba mu ikon baza ƙoƙarinmu da ainihin sadaukar da lokacinmu da dukiyarmu wajen hidima ma wannan littafi mai albarka mai daraja. Allah ta'ala ka haɗa kanmu ba don halinmu ba, mu kuma 'ya'yayenmu da suke cikin wayannan, Allah ta'ala ya sanya albarka ciki. Sauran kannansu da suke tasowa suke biyo su, muna roƙon Allah ta'ala ya musu albarka, ya sa su masu haddace. Mu kuma wayanda suka haddace da su da gabaninsu, Allah ta'ala ya ba su ikon riƙewa da bibiya, saboda shi Alƙur'ani kamar raƙumi ne a wajen mai kiwonsa. Idan ka sake shi yau, gobe, go jibi, gata, shikenan sai ka zo ka neme shi ka samu babu, yayi nisa ya tafi kuma. Allah ta'ala ka sa mu dace ya rabbal alamin. Abinda na faɗa a cikin wayannan lokuta takaitattu, ina fata Allah ya musu albarka, ya kuma sa mu yi amfani da shi, ya kuma ba mu ainihin dacewa, ya kuma ba mu damuna mai albarka, ya ainihin haɗa kan musulmi, ya mayar da mu zuwa gare shi kyakkyawan mayarwa ba don halin mu ba. Wannan hali da muke ciki ba don halin mu ba, saboda Qur'ani da muke karantawa da imanin mu da muka yi da shi da wanda ya zo da Alqur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan daidai kuma ka sassauta mana ba don halin mu ba. Allah ta'ala ka yi albarka mu wannan ƙasa da musulman da suke cikin wannan ƙasa da dukkan inda suke baki ɗaya ya rabbal alamin, ba don halin mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.